Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, inda za mu je kai tsaye za mu nuna muku yadda za ku rage wa wayar ku shan data. Misali, kamar yadda muka sani, wani lokaci mutum na amfani da waya sai ka ga ka yi subscription kila data 1 gig ko 1.5 ko 2 gig, amma datar ka ta ƙare a lokacin da bai kamata a ce wannan datan ta ƙare ba, ma'ana dai ta yi saurin shanyewa. So akwai dalilai da dama da suke kawo haka, wanda shine yau za mu fayyace muku komai da komai domin saita wannan al'amura da kuma gyara wannan matsala. A kamar yadda muka sani, akwai applications da yawa. Yanzu kamar idan kuka duba wayana yanzu, misali ga applications nan barkatai da sauransu. So ba mamaki akwai a cikin nan akwai application ɗin da kila ma ni bana amfani da shi, amma kuma shi ma yana shan data, domin ko kila ina samun saƙonni da dama ta ɓangaren wannan application ɗin. Saboda haka kowane irin saƙo da zai shigo ba zai shigo a banza ba, dole zai ɗiba wani abu daga cikin datar ka. Misali yanzu dai bara mu je kai tsaye kan mu ɓata muku lokaci domin nuna muku yadda za ka saita kuma ka rage wayar ka shan data adadin yadda kake so. A da farko za mu je cikin setting, kamar yadda kowa ya san setting. So yanzu alhamdulillah muna cikin setting, ga wani waje na rubuta SIM card and mobile network. So a wata wayar ba haka zaka gani ba, kila wata wayar zaka ga mobile data ne ko SIM card ko network ko dai wani abu. To duk yayin da ka ga wani abu makamancin wannan, to a ciki zaka shiga. So yanzu idan ka shigo nan, ba mamaki kana amfani da SIM 1 ne ko SIM 2 ne. A yanzu ina amfani da SIM 2 ne. So ko dai da wanne layi kake amfani, insha Allah a nan zaka saita. Yanzu ga wani waje na an rubuta data settings and data usage. So har yau dai a wata wayar kila ba haka zaka gani ba, wata wayar kila zaka ga data settings ne ko only data usage. To duk yayin da ka ga abu mai kama da wannan rubutun, to a nan zaka shiga a wayarka sai ka danna. So idan ka shigo nan yanzu, misali gashi ya nuna min SIM 2. Yanzu datan da idan kuka duba sama za ku ga datan da na yi amfani da ita a yau, data 858 na ci a iya yau, a tsawon yau, irin datar da na yi amfani da ita kenan a wannan wayan a SIM 2. So gaba ɗaya kenan. So idan kuma ka yo ƙasa, yanzu ga applications an juro ma, an jera ma, aka ce maka app data usage ranking today. Wannan zai nuna maka adadin datan da kowane application ya sha a iya yau ɗin nan. Saboda haka ni yanzu Instagram shine wanda ya fi cin data a yau, shine wanda ya ci mun data MB 157. Daga nan kuma duk ƙasa ƙasan shi ne. So yanzu idan ka zo nan kana so ka seta abubuwan ka, yanzu misali abin farko da zaka yi shine sai ka duba ka ga jerin shan data nan da ake maka, shin ba mamaki ma akwai wani application kila wanda baya ma amfanin komai amma yana sha ma data. Idan ka shiga yanzu, muƙaddara ni ma bara na samu koda guda ɗaya ne haka wanda kila nake tunanin zan iya uninstalling ɗin shi. Yawa, yanzu misali bara na shiga #ForYouTube. Yanzu muƙaddara wannan application ɗin shine yake sha mun data kuma ni bana amfanin komai da shi. Saboda haka sai na danna uninstalling. Sai ka ɗan jira. Yes, to yanzu kun ga na riga na yi uninstalling ɗin shi gaba ɗaya, na cire shi a kan wayata, yanzu ba zai ƙara sha min data ba. So sai ka bi dai a hankula ka duba duk wani application da ka san baka amfani da shi kuma ka ga cewa yana sha ma data, sai ka cire shi gaba ɗaya. Idan kuma ya zama na application ɗin kana amfani da shi amma kuma yana sha ma data, kana kuma so ka rage mai shan data, to yanzu misali sai mu ɗauka, yanzu bari mu ɗauka GB WhatsApp. Kamar yadda muka sani, duk lokacin da ka buɗe datar ka zaka ga data da saƙonni suna shigowa daga WhatsApp sosai musamman. Sannan kuma akwai lokacin da zaka ga an turo wani bidiyo ko hoto a WhatsApp haka, baka da wani ra'ayi akan shi, kai baka ma sanya aka yi ba, kawai da ka shiga gallery sai ka ga wani baƙon bidiyoyi ko wasu baƙin hotuna ba tare da kai ne ka sako da su ba a WhatsApp. Wannan yana faruwa idan kana shiga group na WhatsApp. So saboda haka ta wannan hanyar duk zaka bi ka dakatar da wannan abubuwan, saboda gaskiya wani bidiyon ma da za a turo kila ya kai 5 MB ko 10 ko 20 MB, wani wasu hotunan barkatai za su ta ci ma data, wasu abubuwan ma da idan aka turo sai dai ka goge su a ƙarshe saboda baka da ra'ayinsu kuma gashi sun ci ma data. Saboda haka sai ka shigo yanzu dai a nan a wayata abin da aka rubuta mobile data and wifi. So ban san a wayar ka maybe za ka gan shi kila only mobile data ko wifi ko data da sauransu. So sai ka shiga nan dai. So idan ka shigo nan yanzu ga wani waje nan an rubuta background data. Abinda background data ke nufi shine wannan saƙon da yake shigowa ta saman wayarka, irin daga Phoenix, Opera News, Facebook, Twitter, Instagram. Za ka ga dai idan ka buɗe data saƙo na ta shigowa. To wannan shigowan gaskiya yana shan data shi ma. Saboda haka akwai sai ka biyo sai ka yi tsarin da wannan abubuwan ba zai shigo ba har sai idan ka shiga cikin application ne, sannan za ka ga saƙonnin da suka shigo sababbi. Yanzu misali wajen background data shine idan kana so ka kashe shi, shine yanzu yana kunne. To sai ka danna nan. Yanzu kun ga na kashe background data. Yanzu ko da amma wannan ku fahimta iya wannan application ɗin ne na WhatsApp Business. Yanzu ko da Na buɗe data na kuma sannan a WhatsApp ɗina an turo saƙo, ba zai shigo a sama in gan shi irin a nan saman ba, sai dai kawai idan na shiga ciki sai in gan saƙonnin da suka shigo min sababbi. To ta wannan hanyar ne zaka bi ka duk wani application da kake so ka dakatar da shigowar saƙon shi. Yanzu misali na dakatar da WhatsApp Business ina, misali mu shiga, sai mu shiga TikTok misali, shi ma sai mu duba idan abun nan background data ɗin shi yana kunne ne, shi ma sai mu kashe shi. Yanzu shi kun ga shi yana kashe ma, yanzu na riga na kashe shi. So yanzu misali bayan ka gama wannan saice-saicen, ka cire duk abun da zaka cire, kuma sannan ka yi uninstalling ɗin wanda zaka yi uninstalling, wanda kuma zaka kashe mishi background data ka kashe, to zaka iya janyo sama idan ka ga dama. Misali hanya ta biyu shine yanzu misali muƙaddara yes, so yanzu ga saƙo daga YouTube, wannan channel ɗin mai suna ABS Channel TV sun turo min irin wannan, shine background data ɗin. So sai ka yi slicing gefe. Idan ka slicing gefe, yawanci zai baka option ne, ga delete, sannan kuma ga wani option ɗin na daban. So sai ka danna wannan option ɗin. So gashi ya kawo ka, ya ce maka turn off notification, ga kuma mode, ga kuma more settings. So sai ka shiga turn off notification. Ka yi turning off ɗin shi kenan, ya zama ba saƙon YouTube ba zai ƙara shigo maka ba kwata-kwata, sai dai idan ka shiga YouTube sannan sai ka ga sababbin saƙunan ka. Haka kuma idan ka yi ma wani application ɗin kamar ko na WhatsApp ko na Facebook, duk yanda ka mai wannan aikin, insha Allahu za ka ga ya dakata da turo ma saƙonni. So gaskiya wannan zai matuƙar taimaka ma wajen rage, idan a kullum kana cin 1 gig ne a da kila ba tare da sanin ka ba, to zai dawo kila bai wuce ka ci 500 MB ko 4 ba, saboda yawanci application ɗin da suke jan datar ba ma amfani da su. So saboda haka wannan shine hanya mafi sauƙi wajen rage ma wayarka shan data. Gaskiya za ku ji daɗin wannan tsarin, domin kuwa ni ma haka kafin na gane da wannan hanyar na ɗan sha wahala makamancin haka. Shi yasa ni ma na tunanin ya kamata tunda an sanar da sanannu, to wanda ba su sani ba su ma ya kamata su sani. So alhamdulillah, wannan shine abin da bidiyon mu na yau ya kumsa. Kar ku manta da Allah, wanda bai mana subscribing ba ya daure ya mana, wanda kuma ya mana ci gaba da bibiyar mu, sannan kuma na like ɗin wannan bidiyo idan ya burge ku, domin kuwa like ɗin bidiyo yana matuƙar taimakawa wajen yaɗuwar shi zuwa ga al'umma. Muna godiya, sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.